Kuma kun san da aka raba kyau, har da aljannu fa, har da aljannu ba su kai Annabi Yusuf kyau ba. Da aka raba kyau da na duk wata dabban da zaka ga ta yi maka kyau, ko aljanin da zai yi kyau, kun gane, ko wata wai Indiya, ko wata Afirka, ko Asia, ko Balarabiya tana lullumshe ido a TikTok, ko min kyanta bata kai Annabi Yusuf ba. Da aka raba kyau rabi sai aka ba ma Annabi Yusuf, aka je aka ba ma Annabi Muhammad babban kyau gaba ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha ana soyayya da manzon Allah, tana kwance sai ta ce manzon Allah, an ce Annabi Yusuf yana da kyau. Ya ce eh mana, Annabi Yusuf ai yana da kyau. Sai ta ce dan nuna mini da zaka mini abin da ya zan yi in gan shi. Sai manzon Allah ya haka da hannunsa, da ya haka kawai da hannunsa sai ya buɗe kawai, sai ga fiskan Annabi Yusuf, hoton Annabi Yusuf a hannun. Nana Aisha ta riƙe hannun manzon Allah tana ta kallo, tana ta kallo, da tana kallo ta ce eh yana da kyau. Da ta haka ta kalli fiskan manzon Allah, farin jakada mai babban masallaci, sai ta ce kafi shi kyau. Idan an maka tambaya a zamanin Annabi Yusuf babu wanda ya fi shi kyau, amma a zamanin manzon Allah a amsa da zaka bayar manzon Allah ya fi shi kyau. To kun ga yaro ƙarami yana da kyau. Ko wanda suka yi fim ɗin nan, ai na ga kaman Qatar ne ko ina su suka ɗauki nauyin fim ɗin. Ko yaron da suka yi fim ɗin, ai sanda suka zaɓi yaro mai kyau suka yi fim da shi. Yanzu yaron ka gan shi ya zama lukuti, ya zama mummuna. Yaron ba ku yi Google ku gan shi, za ku gan shi kuma to ya yakan nan wanda suka yi fim da shi nan ya zama mummuna yanzu.